Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So kashi na 63 wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. ‘Yan uwa, da fatan mun yi sallah lafiya, amin summa amin. Kafin Nimra ta ce za ta mata tsawa, Banafsha karkacewa ta yi ta fashe mata da kukan ƙarya, ta tsala mata ihu mai ban haushi, wanda ita kanta Nimran ba ta san daga ina ya taho ba. Dama shi Mohan ya bar dining ya shiga ɗakin shi. Shaf-shaf ya sauya kaya yana sakkowa ma yana gyara zaman agogon shi. Nan ya jiyo ta afjajen ya yi kicin ɗin ya shigo. Ya same su a tsaye jigun-jigun. Banafsha na famar toshe fuska tana ƙwalala ihu. Ya sha mamakin ganin Nimra amma sai ya dake ya ce, me ke faruwa a nan? Nimra da kanta ya riga ya ɗaure. Saboda halin Banafshan da ta fara wani tsaki ta saka, ta ce sai ka tambaye ta in kicin ɗin na gidan ubanta ne take min iko. Banafsha ce ta karɓe cikin wani sanyin rashin kunya ta ce, o ni dai ba ubana ba, ni wallahi ki daina zagi na, bana so. Tsawa ya daka musu ya tsare su cikin mugun ɗaura fuska, wani kaɗa kai Nimra ta yi tana jirin bala'i a ranta. Ita kuwa Banafsha ba ta ji ta bari ta bari ba, wani sabon ƙarnin shashekan ma ta saka tana rufe fuska kamar kukan take. Kallon Banafsha kamar wanda zai mata wani abu cikin ransa kuma sam baya so ya ga tana kukan ne. Musamman ma yanzu da ya ga tana ragar mishi. Ke zo nan, me ya faru kike kuka? Duk dan ya ƙona ma Nimra rai ya haka, ai kuwa haushi ta ji ya dabaibaye ta, maimakon ya tambaye ta a farko kamar yadda ya saba sai ya tambayi waccan. Zuwan Banafsha gefensa kuwa sai ta wani lafiya tana motsa hannunta a kan fuskarta. Hannun shi ya sa ya kamo nata ya sauke su a yayin da ta sunkuyar da kanta ƙasa. Har tana wani ƙwalalo ajiyar zuciyan ƙarya. Me ya faru ya tambaye ta, ɗan shiru ta yi kafin ta ce, yaya ita ce take ta zagi na. Kaga, ta masa nuni da sin kariya dama a karkace ta ajiye. Ita ce wai ba zan ajiye plate ɗin ba, wai ai ba na ubana ba ne, kuma fa wanke su zan yi. Da na fara ne sai ta kwaɗa min kwaf a hannuna. A nan ne ta matso ƙwallon gaske ta saka mishi. Ta ci gaba da jan hanci a gaban shi. Shiru ya bai ce komai ba tukun. Ita kuwa Nimra saki har ta kasa jin ina za ta ajiye idanunta. So haka yarinyar nan ta ɓaci? Me ya kawo ni kicin ɗin nan ne ma da za ta yi min haka? Cisa labanta ta yi raya matuƙar ɓace ta ce mata, mani za ki kawo kisisi na da munafunci ko? Zo ki faɗa min yaushe muka yi haka da ke. Tana kawo hannu za ta taɓa ta, Mohan ya tsare ta da wani mugun kallo. Taɓa ta ɗin ya faɗa da muryarsa. Tura Banafsha gefensa ya ce ma Nimra, ya kamata tun da mutum ya ja ma kansa layi sai ya daina shiga damuwar wasu ko? Akin ce ba za ki sake shiga damuwar mu ba, to kuma me yasa kika shigo? Bakin tare yana rawa ta sano za ta yi magana ya ɗaga mata hannu. Ina fatan kin fahimce ni. Ya bi ta da rara. Kallon shi take irin wato dan na ce ya fita harkata shine zai samu damar wulaƙanta ni a gaban yarinya ko? Tsaki ta ja bata amsa ba ta banke ƙofar kicin ɗin fu ta haura sama ta bar su. Ɓoye fuska Banafsha take tana noƙewa duk da dama ya so ya gano duk wani noƙe-noƙen nata. Wani tunanin ya yi kawai ya fice, ita ma share fuskar ta ta yi ta biyo bayan shi. Har waje ya ja ta bai tsaya ba sai da ya iso gaban motar shi. Ba tare da ya kalle ta bai ce, in akwai abin da ke damun ki ki faɗa min. Shirin ta daɗe masa ta kuma kau da kai gefe. Ina magana da ke. Bakin kina ciwo ne da ba za ki min magana ba?
Ina miki magana kina kauda min da kai ko? Zan mare ki yanzun nan na gaya miki. Jinya mata tsawa sai ta ɗago cikin saibi jikinta ta ce, "Ni zan bi ka, a gaskiya ba zan zauna ni kaɗai fa. Ai Anti Nimra tana nan, ni dai ba zan zauna ba, kawai mu tafi tare." Juyowa ya kalle ta da kyau gaba ɗaya har ya so ya yi dariya amma sai bai yi ba. Naɗe hannunsa ya yi cikin aljihunsa ya jingina da jikin motar. Ya ce, ashe kina jin tsoronta dama kika sake kike mata rashin kunya ko?" Za ta yi ƙorafi ya ce, "Ki min shiru. Kana sake jin kina amsa mata magana ko yaya? Ina jin ki ai ɗazun kina amsawa ko? Idan ita ta yi fushi me isa ke ba za ki shiru ba, ko gani kike nisan rama miki, to ni babu ruwana. Ko dai ki ba ta haƙuri ko kuma ku zauna lafiya ko ki fiyan min a sha'anin matata. Ina fatan kin gane." Kasa ɗagowa ta yi ta kalle shi sosai, idanunta suka cicciko, ta kau da kai cikin wuyarta ta ce, "Yes." Ya ce, "To shiga, sai na dawo." Bata amsa ba ta fusge cikin sanyin fushi da bata san mafarin shi ba ta shiga gidan. Dariyar sake yayi ya ce, "Sha sha sha," kawai ya furta ma kansa ya biyo bayanta. A bakin ƙofar ɗakin ne ya tsare ta tana shirin kullewa. Da ya kalle ta sai ta saurin goge hawayenta ta soma ja za ta koma gefe. Riƙo hannunta ya aje ta a gabansa tamkar wanda zai ba ta abinci. "Kukan me kike yi?" Daɗa share hawayenta ta yi ta haɗe rai ta ce masa, "Babu komai." Ya ce, "Yaya za ki ce min babu komai bayan ga hawaye?" Ta ce za ta yi miki wani abu ne? A shagwaɓe ta girgiza masa kai. Wani hawaye ne ya sako ta sako ta ce ita fa tsoro take ji. "Yaya, dan Allah zan bi ka please." Kallo ɗaya yake bi ta da shi ya sa ta haɗiye kukan. Wani muskilin murmushi ya saki ya ce, "Ba za ki bi ni ba, ni ba zan yawo da ke ba, don ba ni na ce ki mata rashin kunya ba." Muryarta tana rawa ta ce, "Ni fa ban ce mata komai ba, ya ai tun baya ba take jin haushi na. Ni wallahi." Ya ce, "Ke wallahi me? To me yasa ba za ta ji haushin naki ba, kin kwana mata da miji, kin yi mata ciki a gida. Sannan kuma sai ki zo kina mata rashin kunya? Ce miki aka yi ba ta da kishin kayanta ne? Haba my wife, ina son ta fa. Ke kuma kanki kawai kike so wai. Ya za a yi ki dinga amfani da kayan mutum ki ce kuma kar ya ji haushi? Haba dai." Ya haɗe rai ya harare ta kamar da gaske. Bacin dariyar da yake a ransa ɗin kuwa caraf hawayen haushin maganar nasu ya ciko mata fuska. Kasa cewa komai ta yi ta kau da kai tana nadama. Ɗago wannan maganar da ta yi. Ya ce, "Za ki zauna a gida shi kenan." Jin haka ya sa ta sake yin hawayen ta suka zubo. Basar da ita ya juya abinsa. Daidai bakin ƙofar ne ya tsaya ya ce, "Kina da aiki ai kuwa, ni ba ruwana. Ki ci gaba da zubar da hawaye. Matata za ta koya miki darasi yau ɗin nan. Fatan nasara," ya ce mata. Ya sa kansa yana dariya. A fusace ta ture ƙofar ta sa masa ki kan gado ta faɗa ta fashe da kuka mai ɗauke da tsananin kishinsa. Shi kuma gidansu ya nufa yana gan fakin ya wuce side ɗin mahaifin shi. Sallama ya shigo, wani irin bugu ƙirjinsa ya yi da ya gansu su biyu a zaune. Hajiya Manur kallo ɗaya ta masa ta kau da kai da alamar ta gama shiri. Dad ɗin ne ya tursasa ta ta tsaya su jira Mohan. Rusunawa gabansu ya yi gaisuwa cikin wuya ta amsa ta haɗe rai. Duk Alhaji na lura da su. Ba tare da bata lokaci ba Alhaji ya soma magana da shike daga su sai su sai ya ɗan bashi laifi ya kuma sa shi ya bata haƙuri. Shi dai bai damu ba saboda in dai za ta yi haƙurin koma mai yaushe ne shi hankalinsa zai kwanta. Dan ya shiga bata haƙuri yana cewa ba zai sake aikata irin hakan ba. Ita dama tun jiya cikin dare suka tattauna a kan maganar da Alhaji. Sosai ya lallaɓa ta ya kuma nuna mata abin da ya faru ya riga ya faru. Ita dai ta amsa shi ne kawai, amma dai abin da ta ƙudura a ranta shi ta sa a gabanta yanzu. Gani ta ke ba za ta yafe mishi yanzu ba. San ba ta so nan gaba mahaifiyarta ta ce mata Ta biye mazaƙin bakin Alhaji ta bar Mohan ya ɓaci. Da shike ta ga idanun Alhaji sai ta amsa da cewa komai ya wuce. Sama-sama ta miƙe ta yi musu sallama. Ta ce tana za ta jira jirginta na ƙarfe 9:30 za ta bi. Mohan ya ce okay mommy, bari na ajiye ki. Ba ta amsa shi ba. Har ya yi sallama da dad ɗinsa ya fice waje yana jiranta. Tunda suka hau kan hanya take sha masa ƙamshi, magana sama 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 take amsawa, ƙarshe ma har ya sha jinin jikinsa ya yi shiru. Haka ya ta jiranta har jirgi ya tashi zuwa ƙasar Kuwait. Duk da dama hankalinsa ya ɗan kwanta, amma still kalmarta ta ƙarshe bai ji daɗin shi ba. Ji masa ta yi ta bar shi da wanda suka fi ta muhimmanci a rayuwarsa. Tunda ta ce komai ya wuce a haka shi kam, shi kenan. Kada kan motarsa ya wuce wajen hidimominsa, bai dawo ba sai can bayan sallar isha'i. Yana dokar sallama ne suka ci karo da Banafsha tsaye da alamar abinci ta ci za ta koma ɗaki. Wani kallon iyaye ta jefo masa ya cafe fitilan nata da miskilancin murmushi ta ce, "Welcome, sannu da dawowa." Ya ce, "Thanks." Bai kuma cewa komai ba, irin kallon da yake mata ya sa ta yi saurin za ta wura. Bayan ta yi bi da kallo ya ɗauke kai, daga nan da gangan ya ce, "Ina matata, ta dawo kuwa?" Wani lumshe ido ta yi don ta fara tsanar wannan kalaman na my wife da yake faɗa Manimra. Tar ta tsaya amma bata juyo ba. Ni ma ban sani ba, ta furta ta daɗa ƙara sauri ta bar shi a nan. Dariya kawai ya yi ya wuce ɗakin shi. Bayan kamar 30 sakan ya dawo ɗakin nata, turo ƙofar ya shigo ya mai da ƙofar ya saka ki. Kwanciya hango ta kamar mara lafiya ta kankame filo ta yi shiru tana latsa wayarta. Daga bakin gadon ya zauna ya kai wani minti 3 yana kallonta, amma ko sau ɗaya bata juyo ta kalle shi ba. Hannunsa ya sa ya karɓe wayar ya ajiye a gefe, da shike akwai abin da ke cin ta a rai. Sai ta miƙe ta ce, "Ni fa ka bani wayata. Ai na ce ban san inda take ba ko? Ai tun da ka fice ta bi ka, kai ne za ka san inda take, ni dai ban sani ba." Murɗe-murɗen bakin nata ya bi da ido don kuwa a cikin kaɗaɗe ta yi maganar da alamar ba shiri suke fitowa. Ya ce, "Wa kenan?" Da rarar gefen ido ta ce, "Matar taka mana." Ta kau da kai fuskar ta kamar wacce ta tofar da ɗaci. Ya ce, "My wife kike nufi? Ni na ga ikon Allah, yaushe na tambaye ki?" Ita ma wani ɗauke kanta ta yi ta juya masa baya, takaici ne ke cin ta a rai. Tun kafin ya gama dariyar nata a ransa sai ya ji ta sake sautin kuka, janyo ta jikinsa ya yi. Ya kure ta da mugun kallo ya ce, "Banafsha, kin fara rashin hankalin naki ko? Ki gaya min menene matsalar ki ne?" Wani turo baki ta yi ta nuna shi cikin kukan ta ce, "Ai kai ne matsala ta. Ni na yi miki menene?" ya tambaye ta. "Kullum sai ka cika min kunne da wani my wife, my wife. Ni wallahi na gaji, na gaji da ji gaskiya. Kuma ban ce maka na manta ita matarka bace ba. Kawai ka daina wani faɗa min, ni ba na so." Gaba ɗaya yadda take magana cikin zafin kishi abin sai ya bashi dariya maƙura. Nan ya saki dariyarsa ya mai isarsa har abin ya fara bata haushi. Nadama furta masa hakan ta yi sosai, haushin kanta ma take ji. Tare da takaicin dariyar da yake yi sai ta fusata ta juya masa baya ta yi kwanciyarta. Shi kuwa sai da ya ji daidai sannan ya ɗago ta har lokacin yana murmushi. Shiru ta yi ta shiga ƙwace jikinta amma ya ƙi ya sake ta. Fuskarta ya tallafo duka biyun da hannunsa yana kallon yadda idanunta suka fara cikowa. Ya ce, "To ni yau duk yaushe wai na ce miki my wife ɗin?" Zumburo masa baki ta muryar ta rawa take ta ce, "Ɗazu, ai ko yanzu ma ka faɗa." Bata ƙarashe ba ta shiru ta ba baki ya sake ta. "In dai wannan ke saka ki kukan ba zan sake faɗe ba, amma ya kamata ke ma ki daina kukan.
Na sake ganin hawayen nan ranki zai ɓaci. Nan ne da jan aji ta ce, "To sorry, ni dai ka tashi ka tafi." Ya waro ido ya ce, "Ina? Wato ke gaba ɗaya kin canja ko? Kin koyo faɗa da rashin ji, ta fa kike yi." Ta ɗan durƙusar da kai ta yi masa shiru, "To bari ki ji. Ni ya kamata na yanke inda ya kamata na tsaya nan da shekaru 1000 ma. Ba bakinki ne zai furta min haka ba, ɗakin nan zan dawo da zama ma ko na mai da kinawa." Ɗagowa ta yi ta kalle shi jin ya faɗa da gaske. Gefen kafaɗarta ya goga da nashi. Ta ɗan kalle shi sai ya ɗage mata gira da sauri ta sauke idanun nata ƙasa ya ce, "Ina son na zama baby ɗinki ko? Kin ga ya kamata ki fara rainona." Ɗan rungumo ce yayi. Cikin kunnenta ya raɗa mata, "Kefa gaskiya kina da kyau fa, kina shagwaɓa ni." Kafin ta zugo numfashi ta amsa shi har ya juyo ta cikin wani zautaccen yanayi ya haɗe bakinsu waje guda. Haka dai suka samu suka yi barci. Washe gari da sassafe tashi ya shirya ya fita. Ita ma sama ta ji shi yana cewa ba zai dawo da wuri ba, za shi Legas a jirgi. Tunda ta yi sallah ta miƙe ta ci gaba da baccin nata ba ta tashi ba. Sai da wayarsa ya shigo wani yauƙi da fitinannen shagwaɓa ta cika masa kunne da shi. Ko da ya tambaye ta baccin take sai ta ce masa ba ta jin daɗin jikinta ne. Lallaɓa ta yi har ta samu ta ci abinci. Can da yamma wani wanka ta cancaɗa tana jiran dawowarsa a ɗaki. Ɓangaren Nura kuwa ta yi iya dauriyan amma tana ji kamar ba za ta iya ba. Wani bin sai ta ce, anya ba wauta ta tafka ba kuwa da take ƙyale su. Tun safe ba ta gan shi ba, haka ma jiya da daddaren. Tunda ba ta ji motsin fitowarsa sallar asuba ba ta san bai kwana a ɗakin shi ba. Da wannan baƙin cikin take zama take tashi, duk sai ta ɗaga masu Jamila hankali. Can bayan la'asar ya dawo tsaba shagwabar da Banafsa ke zuba mishi. Bai iya saukowa cin abinci ba, a ɗakin nasa suka ci tare. Nan ya wanka ya gama kintse-kintsen shi da shike ba ta so su kuma raɓar juna sai ta zame ta koma min falo ta zauna ta kunna kallo ita kaɗai. Ƙananan kaya ya saka, rigarsa kalar pink ne da clay brown trousers. A gefen ta dab ya zauna sai ta ɗan jingine kanta kafaɗar shi tana shaƙo ƙamshin da take so ɗin. Tetris ne fo suke kalla ake nuna sabida ta taɓa kallo sai bata ba da hankalinta wajen ba da hankalinta a jikin shi kawai ba wajen kallon ba. Shi kam tuni ya soma jin shi ya fara kunnuwa. Action film ne amma yawanci pornstars ne suka yi acting ɗin, abubuwa da yawa ana nuna hankalin shi na tashi. Ita kam bata san ma me yake yi ba. Tuni ta daɗe da lumshe ido, dama rigarta mai sakakken wuya ne ta sa kanta a kafaɗar shi. Nura ta zo za ta wuce ne ta wuce ɗakin sa ko da ma ta tsokane shi ne ya yi mata magana ta ɗan samu sarari. Wani ihu ta ji ana kuma nishi a TV. Daga saman ta hango irin fim ɗin da suke kalla, kallonsa za ta yi. Ta ga me suke yi sai carab idanunta suka ci karo da hannun Banafsha da ya kamo nashi hannun. Yana ɗora ta a kan cinyar shi tana kwanciyarta. Saura kiris ya rage ta kwala ihu saboda kuncewar da kanta ya yi. Ko barin wajen ba ta yi ba ta ga yana raɗa mata a kunne. Miƙewa ya fice ita ma ta bi bayan shi. Nimra faɗawa ta gado ta fashe da wani fitinannen kuka. Ƙarar wayarta ne ya dame ta har za ta sa wayar a silent sai ta ga Hasina. Tunda ta ɗaga wayar take mata kuka tana maganganu. A yau duk da rashin kulawar Hasina amma sai da ta jiyo abin a ranta. Don haka suka gama wata shiryayya tsaf ta nufi ɗakin mahaifiyarta Hajiya Adama don sanar da ita halin da 'yar uwarta ke ciki ko za a sama mata mafita. Bayan shigowar Hasina ɗakin Hajiya Adama neman wajen zama ta yi Shiga rero mahaifiyar nata zancen abin da Nimra ke ciki. Ta ce, "Ammu, wallahi Nimra na jin jiki a hannun gayan nan. Gashi ta ɗaura ma kanta fitinannen son shi. Ammu, don Allah. Wai fa mun kai awa 2 muna magana amma kuka take kan yi a kan shi. Ni a gaskiya kusa baki, idan har ba za a taimaka mata ba to a ja mata kunne ta riƙa kama ajin mana. Soyayyar nan fa sai rai ne." Hajiya Adama da ke jin ta shiru ta yi murmushi kawai ta yi tukun kafin ta zauna da ƙyar. Tare da sauke ajiyar zuciya ta ce, "Oh Allah sarki Nimra, ashe haka kuma abin ya dawo. Ni ban taɓa tsammanin yarinyar nan wai ciki ne ma da ita ba, gaskiya an yi saki." Hasina ta ce, "Ni fa ban ga abin laifi a wannan ɓangaren ba, matarsa ce, ni ban ga sabon abu ba a nan." Hajiya Adama ta ce, "Hasina kenan, ai ke baki san komai ba dangane da rayuwar Nimra. Ya kamata ki mance da wannan magana, ki abin da ke gabanki." Cike da mamaki Hasina ta ce, "A kan me? Ammu, wallahi Nimra tana cikin wani hali, ya kamata." Hasina, ki daina wannan zancen, na ce ba ruwanki ko? Ai uwarta ce silar jefa ta ko ma me? Baki sani ba, baki san me yasa Nimra ta yi shiru. Nimra ta yi shiru bata faɗa mata damuwarta ba. Jiki ya sanya Hasina ta girgiza kai, ta ce, "Me isa? Ni dai ki bar wannan magana haka, ki yi facing ɗin abin da ke gabanki kawai." Ɗan shiru ne ya ratsa wajen. Cikin nazari Hasina ta ce, "Haka ne Ammu, ke ma kin ce wani abu. Amma kuma gaskiya fa abin ya yi wa Nimra yawa. Ina so na taimake ta. Kar ki ce na miki taurin kai, amma kuma gaskiya wannan gayan san ba son ta yake ba." Dariyar gefen baki Hajiya Adama ta yi ta ce, "Hasina, ke kaɗai ce ‘yata a duniya, ki yi wa Allah ki fita daga sabgarsu." Amma saboda me? Me yake faruwa? Na Hajiya Adama ta gyara zama ta ce, "Hasina, ki saurare ni da kyau ki ji. Nimra gaba ɗaya ita a haka tunda aka halicce ta haka take da mugun son Mohan." A razane Hasina ta ce, "Kuma wannan son Mohan da kike gani ma da aka yi sa mata shi aka yi, ba wai ita ce da kanta take son shi ba." Hasina ta ce, "Me?" Hajiya ta ci gaba da faɗi. "Bari ki ji, my ‘yar uwata Sister Lady Zinata, ita ta san komai da yake faruwa, sannan ita ta aura mata shi don ta cika burinta na siyasa." Miƙewa sai Hasina ta yi cikin ɗaurewar kai ta ce, "Me? Ammu, wato kina nufin hakan kenan?" Wani zufa ta ji ya karyo mata. Tabbas, Hajiya Adama ta ce, "Eh, Nimra tun da aka haife ta take fama da ciwon nan. Gaba ɗaya tana da matsalar ƙwaƙwalwa. Kar ki sha mamakin halayenta ta yadda take ɗaukar son Mohan. Ai ciwo ne yake sa ta take yin haka. Gaba ɗaya ba ta da hankali, kuma a haka take. Kuma duk mai ɗauke da ciwo fuska biyu gare shi. Ki hankali da Nimra, gaba ɗayanta ɗabi'unta halayenta guda biyu ne. Ita mai kirki ce gobe kuma muguwa ce jibi. Kisan kai ba wani abu ba ne ba, ta san yadda za ta yi shi. Sannan in sun yi ba lallai ne ki san su ba ne suka aikata." Jin wannan kalaman gaba ɗaya Sina rikicewa ta yi ta ce, "Ammu, don Allah dakata, ni ban yarda ba, wannan abin ai yayi yawa. Ammu, wannan ciwon fa gaba ɗaya fa ba ciwo ba ne mai kyau. Ciwo ne mai hatsari, kuma kin ce an haɗa mata da wasu abubuwa. Dole ne fa ya kamata to a kai ta asibitin mahaukata a ji da maganin da aka haife ta da ciwon. Ammu, ki ce tun tana ƙarama ta taso da shi, to me yasa aka bar ta hakan?" "Ni ma ban sani ba," Hajiya Adaman ta ce, "domin kuwa akwai wani ƙulli a ƙasa wanda ni ma ban isa na sani ba. Ba wai kuma na faɗa miki ba ne in kike dinga gaya mata ta kashe ki. Lady ma bata taɓa gaya mata ba, amma akwai maganin da ake bata tana sha. Yana ɗan rage mata shi. Shi yake rage mata ƙarfin ciwon, kuma uwarta ta ce tana sha idan wani abu ya ɗaga mata hankali. Kin gani, komai fa a ƙarƙashin kulawar Lady Zinatu yake."
Ta ce to shi kenan Umma, amma me yasa aka aura mata Mohan? Da wannan ciwon ne ma ba gashi sai ubanta yake. Ba ga nan sai ubanta yake ci ba da ciwon. Wata ran ma ni ina fatan kar ya zo fa ya kashe ta, ina tsoron haka. Ai rayuwar Nimra a hannun mahaifiyarta yake, yadda kika san remote haka take juya ta. Ta san babu wanda zai auri 'yarta da wannan ciwo, bare ta je ta kashe shi sai shi Mohan ɗin. Ciwon ya riga ya dasa ma Nimra son shi. Lady kuma kin ga da cikar burinta ya zo ai ta samo mata miji cikin sauƙi. Yanzu dai Nimra gaba ɗaya kamar gunki take. Ta dawo ma Anti Zinata bol ɗin wasa kenan da ita take buga ƙwallonta. Abin ya ci masu na rai sosai Hajiya Adama ta ce, ni dai na ce babu ruwanki. Ai kina sane da shirin sihirin da ke riƙe da auren. Komin shimrar Nimra Mohan ba zai taɓa sakinta ba. So ki mance da ita kawai, in ta gaji ta daukar nata za ta koma daidai, Allah ya kyauta. Na Hasina ta zauna cikin tunani ta ce to amin ammu. Hasina da abin ta kwana a rai. Gaba ɗaya tunani irin mugunta da kuma son kai na Lady Zinata take. Cikin nazari ta ce, kai ba zan bar Nimra ba, ya kamata na ci gaba da taimakonta har ta samu ta fita daga wannan halin rashin kunyar ko ta halin yaya ne. Halin rashin lafiyar nan dole na san yadda zan yi ko da zan mutu ne. To uwa, nan za mu dakata sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Da fatan za ku yi bikin sallah lafiya. Allah ya maimaita mana da rai da lafiya. Amin summa amin. Bisalam, mu kwana lafiya.